Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba saurayi da budurwa, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da namiji. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyan nasu babu alkhairi a ciki, za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko kuma kana da ɗa ko kina da ɗa, amma ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, to za ku yi wannan sirri domin ko kun raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan da ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, ko yake zuwa mata da waƴansu irin halaye munana marasa kyau. To zan yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu. Yauwa, idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne ba, kuma sun hana ta tsayuwa da shi ta ƙi, to za ku iya yin wannan sirrin domin ku ga kun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labari wannan yarinyar ba kamammiya ba ne, za ku yi wannan sirrin domin ku raba ɗanku da wannan yarinya. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zama yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, sai yana zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, ko yana zuwa mata da waƴansu irin halaye munana marasa kyau. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakar, a wannan ƙawancen da suke yi babu alkhairi, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, shi ma sai aka fahimci a wannan abokantakar nasu ba alkhairi. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, ya zama yaron yana cutar ubangidan ko ubangidan ne yake cutar yaron, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske, indai an yi amfani da wannan sirrin don a raba saurayi da budurwa, to idan an yi za su rabu. Indai an yi don raba mace da namiji, to idan an yi za su rabu. Indai an yi shi don raba mace da mace, to idan an yi za su rabu. Indai an yi shi don raba namiji da namiji, za su rabu. Indai an yi shi don raba ubangida da yaransa, to za su rabu. To 'yan uwa da dama suna ta magana kan cewar me yasa ba ma faɗan sirrin farraƙu. To gaskiya, mu duk wani farraƙu da za mu ba ku muke faɗa, gaskiya muna faɗan wanda da zaran an yi shi to fa buri zai cika, buƙata za ta biya, za a sami yanda ake so.
To amma matsalar shi ne waɗansu sukan ɗauki sirrin su yi amfani da shi ba bisa ƙa'ida ba. To gaskiya mu shi ya sa ba ma faɗa. Yauwa, shi ya sa mu ba ma faɗa. Amma idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da zai, idan mun ga wannan abun bai dace ba, to dama ka ga ba mu ma faɗi sirrin ba balle mutum ya je. Yauwa, dama mutum bai ma ji mun faɗa ba balle ya je. Dan haka gaskiya mu ba ma faɗa har sai idan mutum ya tuntuɓe mu. Mun ga abin bai kamata ba, shi kenan, dama ko sauraron ka ma ba za mu yi ba. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Yauwa, tun daga kan mallakar budurwa, mallakar bazawara, mallakar mata ko kuma ɓangaren mata suma idan mace kina da saurayi kina so a baki magani na mallakan saurayi ko bazawari ko mallakar miji ko kuma harkar kasuwanci, irin mutum yana so za a masa istihara ko mutum yana fama da matsala na rariyar hannu irin su mallakar ubangida ko kana da mata amma matarka ba ta jin maganarka ko kuma kina da miji amma babu kyautatawa tsakanin ke da shi, to in sha Allah muna ba da taimako. Kuma sannan idan kana bin wani bashi ka yi ka yi ya biya ka kuɗinka yaƙi, to in sha Allah muna ba da taimako. Kuma irin mutanen Nijar, Libya, Ghana, Burkina Faso, Togo, Algeria, Mali duka muna muku fatan alkhairi.